عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. A jama'a masu kallon mu, za mu dasa karatunmu kamar yadda kuka riga kuka sani. Muna karanta kissoshin annabawa ne. Mun karanta kissa Annabi Musa da Harun, wanda duk ma'abucin almajirci ya san cewa da Musa da Haruna annabawa ne da Allah ya aiko daga cikin wata ƙabila da ake ce musu ƙabilar Banu Isra'il. Su Banu Isra'ila ɗin nan, wato su ne zuriyar Annabi Ibrahim, zuriyar Annabi Ishaqa, zuriyar Yaƙub, wanda shi Yaƙub shine ya haifi mutum 11, wanda a cikin wannan mutum 11 ɗin akwai aya da take bayanin cewa kada alima kullu unasin mashrabahum. To wannan zuriyar a cikinsu ne Annabi Musa ya fito, bayan da suna 'ya'yan annabawa, suna zuriyar annabawa, kuma sai Allah ya sallada Fir'auna a kansu, ya bautar da su, ya azabtar da su, ya wulaƙanta su. Wanda dalilin aiko Musa da Haruna, Allah ya ɗauke su daga cikin bala'in da suke ciki, suka koma cikin darajojinsu na iyayensu da kakanni. To ƙissarsu ce muka tsaya a kanta, wanda Allah da kanshi yake faɗar cewa walaƙad mannanna ala Musa wa Harun. In dai baiwa kake magana, to mun yi wa Musa baiwa, mun yi wa Annabi Haruna baiwa. Baiwan nan in aka tsaya ibahinta, kowa sai ya shaida an yi musu baiwa. Da farko dai su 'ya'yan wasu mutane ne wanda a daidai lokacin da aka kira su zuwa ga su kira zuwa ga Allah, to 'ya'yan bayi ne. Domin akwai ƙabila guda biyu a Misra a wannan lokaci. Akwai Ƙibɗawa, mutanen Fir'auna, akwai kuma Isra'ila, Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa, ma'ana zuriyarsu, ko in ce ƙabilarsu, ko in ce family ɗinsu. Wannan Banu Isra'ila su ne bayin Ƙibɗawa. Sannan a wannan lokacin dukkan sarkin da yake mulkin Misra ana kiran shi Fir'auna. Fir'aunan nan na zamanin Annabi Musa sai ya yi mafalki cewa an haifi wani yaro, yaron ya zama dalilin lalacewar mulkin shi. Sai ya shawarci bokayen shi, suka ambata mai haka abin zai zama. To sai ya ɗau matakin yanka 'ya'yan Banu Isra'ila, saboda an gaya mai cewa a cikin Banu Isra'ila ne za a haifi yaron. Don haka sai ya ga to ai sai an bar su an haife su sun rayu, sannan za su samar da yaron da zai zo ya tafiyar da wannan mulki nashi. Bai san hukuncin Allah ba, bai san baiwa Allah ba. Lokacin da aka haifi Annabi Musa, sai Allah ya kare shi, ya sanya ma Fir'auna shi ne mai riƙon shi, abincin gidan shi zai ci. Kuma da aka dawo da shi wajen babar shi, to kuma uwar tashi ma abincin gidan sarki take ci har ta rayu, ɗanta ya rayu. To shine nan Allah yake cewa walaqad mannanna ala Musa wa Harun. Haƙiƙa mun yi baiwa ga Musa da Haruna ta annabta. Bayan wannan baiwar, wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim, muka tseratar da shi Musa da Haruna da mutanensu, ma'ana Banu Isra'ila, daga baƙin ciki wanda yake mai girma, shine bautar wadda Ƙibɗawa suke yi musu. Wato sun bautar da su ƙwarai da gaske, sun kashe su, sun kashe zuriyarsu. Don haka muka musu baiwa suka fita daga cikin wannan bala'i. Wa nasarnahum, muka taimake su.
Fakanu humul ghalibun, sai ya zamanto su suke da rinjaye a Misra. Ayoyin da suke yin bayani akan kissan Musa da Haruna suna da yawa, tun daga Bakara ake faɗa har Suratul Fajri, sannan magana kissan Musa da Haruna ta ƙare. Amma hakikatan babu kissar da aka maimaita a cikin Alƙur'ani kamar ta. Shi ya sanya Allah yake jinjina abin, yake cewa mun taimake su, Allah mu ma ya taimake mu. Fakanu humul ghalibun wa atainahum kitabal mustabin, kuma mun ba su littafin Attaura. Shi littafin Attaura littafi ne wanda yake yin bayanin gaskiya daga ƙarya, yake yin bayanin halal da haram, yake yin bayanin abin da aka yi da wanda za a yi, yake yin bayanin abin da zai amfani rayuwar ɗan adam ta duniya, yake yin bayanin abin da zai amfani rayuwar ɗan adam ta lahira. To shine Allah yake jinjinawa, wa haza wa hadainahu siratal mustaqim, mun shiryar da su tafarki na daidai. Sannan in ka lissafo daga lokacin da Allah ya ce ya yi wa Haruna da Musa baiwa, in ka biyo baiwar, mutum yana bawa ya canja ya zama sarki, ya canja ya zama annabin Allah, sannan ya canja ya zama mai ceton ƙabilar shi, ya canja ya koma wani wanda yake mai kawo littafin da za a amfana da shi, rayuwar ɗan adam ta amfana. Ya roƙawa ɗan uwan shi Haruna. An ce ba a taɓa samun mutum irin Annabi Musa ba, ba a taɓa ba mutum annabta ba ya roƙan wa wani annabta. Amma Annabi Musa ana ba shi annabta sai ya roƙan wa ɗan uwan shi Harun, kamar yadda Suratu Ɗaha take karantar da mu. To saboda haka idan an lura, wannan baiwa ce mai yawa. Mun ba su littafin Attaura, mun shiryar da su tafarki na daidai. Wa tarakna alaihi ma fil akhirin. Kuma abun mamaki, da Musa da Haruna an bar zancensu a cikin mutanen da suka biyo baya. Zantuttukansu ana ba da labarinsu kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ya inganta, tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1000 ne, tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu shekara 500 ne. Amma kafin zuwan Annabi Isa ma ana ba da labarin Musa da Harun, kuma ana ambata su a cikin alkhairi, ana ambata su a cikin mutanen da Allah ya bar zancensu a tarihi, ana ambata shi. Salamun, amincin Allah ya tabbata, ala Musa, ga Annabi Musa, wa Haruna, da ɗan uwan shi Harun. Domin inna kazalika najzil muhsinin innahum min ibadinal muminin. Wato kamar wani ne zai zo ya ce, to ni wannan abin da aka wa Musa da Haruna, menene dalilin samun wannan baiwar? To haka muke sakawa masu kyautatawa. Duk wanda ya zama daga cikin masu kyautatawa, to muna saka mai. To su kuwa daga cikin bayinmu suke muminai, ma'ana suna cikin masu kyautatawar, shi yasa Allah ya musu wannan baiwar. To ita dai baiwa Allah in ya tashi yin ta ko bar dalili zai yi, amma ya fi yin ta ga muminai. Allah ya sanya muna daga cikinsu. Allah ya ci gaba da ba da labarin Ilyas, wa inna Ilyas laminal mursalin. Shi Ilyasu ɗa ne ga ɗan uwan Haruna, duk family ɗaya ne. Wato Allah ya aike shi gano gari da suke ce mai Baalbek. To shi nan Allah ya aike shi cikin family ɗinsu ne. Allah ya zaɓi Iliyasu bayan Musa da Haruna, kuma yana cikin mursalan Allah. Allah ya aike shi, yake gaya mutanen shi, izqala liqaumihi ala tattaqun, yake gaya mutanen shi ya ce, yanzu ku mutane na ba kun ji tsoron Allah ba? Domin suna bautar wani gunki wai sunan shi Ba'al. To shi kenan, alba'alu huwa ismu sanam. Shi Ba'al ɗin nan suna ne na gunki, su suka yi shi da kansu, sannan suka ambace shi Allah. To shi ne yake cewa ata da una ba'alan wata zaruna ahsanul khaliqin, Kun riƙa bautar Ba'al, ku bar bautar Allah wanda shine ahsanul khaliqina, mafi inganta halitta Allah ya kyautata ta. In ka kalli halitta Allah, wato kafin ka zo ma ga mutum, ko fantin da ke jikin tsuntsaye kaɗai ka kalla, to ka san tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya isa wanda yake mai kyautata halitta. Ka dibi fantin da yake jikin ɗawisu, duk fantin da ake a wannan duniya har yanzu ba aka samu mai kwalitin shi ba, mai ingancin shi ba, domin fanti ne wanda baya koɗewa, baya canjawa, kuma ba wanda ya garar da aka zo aka shafa shi. Sannan kala-kala ne, baya da iyakar kaloli. Haka in ka zo kan suran mutum ka kalle shi yadda Allah ya ƙera shi, dukkan ƙira in mota ce wata rana za ka ga tayar ta cire, amma mutum yana tafiya bai yiwuwa ka ga hannun shi ya faɗo ko ka ga ƙafar shi ta faɗo. A'a, to shine Annabi Ilyas yake cewa atazuruna atad'una ba'alan wa tazuruna ahsanal khaliqin, ku bauta Ba'al ku bar bauta Allah wanda yake mafi kyawun halitta. Shi wannan Ba'al ɗin ma ba a taɓa ga yayi halitta ba ko da mara kyau ɗin ma, to barantana wanda shi ya halitta ko mai kyau. Innahu iz qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'alan wa tazruna ahsanal khaliqin Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin fakazzabuhu fa innahum lamuhdarun. Yake cewa Allah dai shine wanda ya halicce ku, shine kuma ubangijinku, shine ubangijin iyayenku na farko. To matsalar shine duk irin bayanin da ba annabi zai yi, to sai Allah ya yarda sannan a sami yarda Allah. Kamar yadda na sha faɗa, ita shiriya tana zauwa ɓangare biyu, akwai mabuɗinta na ciki, akwai mabuɗinta na waje. Mabuɗin shiriya na waje shine mai wa'azi na Allah na gaskiya in ya gaya maka, to mabuɗinta kuma na ciki shine Allah in ya yarda. Domin can a cikin Suratul Baƙara yana kwatanta wato rishin buɗe makullin na ciki, ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Allah ya rufe zukatan ne, ya rufe kunnuwan, ya rufe idanun. Don haka buɗe su daga ciki daga wurin Allah shi ke sanyawa idan mutum aka yi mai wa'azi sai ya shiryu. To shine na Allah yake cewa Allah shine Ubangijinku, shine Ubangijin iyayenku, amma kuma sai suka gardamta mai. Fakanu fa innahum lamuhdaruna finnar, shikenan nan gaba za su zama cikin wuta, Allah ya kiyaye mu. Wanda ba za su shiga wuta ba daga cikin mutanen Iliyasu illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai kadai bayan Allah masu tsarkake bauta, wato su ne wanda suka yi biyayya ga umarnin shi Annabi Iliyasu. Wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala ali yasin inna kazalika najzil muhsinin innahu min ibadina mu'minin. Wannan ko shakka babu Annabi Ilyas shi ma Allah ya bar magana shi, ana karanta ta a cikin Ƙur'ani, ana karanta ta cikin Attaura da Linjila, kuma mutanen kirki suna yaban shi, suna ambata shi a cikin dukkan ayyuka na alkhairi, kuma har ya zuwa ranar alkiyama za a yi haka. Amincin Allah ya tabbata ga Ali Yasin. Inna kazalika najzil muhsinin, haka muke kyautata wa mutanen kirki. Innahu shi Iliyasu min ibadinal muminin, yana daga cikin bayin muminai. Shine wahayi har ya zuwa wannan rana, lokacin da mutanen shi suka ja kunnen shi suka gardamta mai. Inna kazalika najzil muhsinin innahu min ibadinal muminin, haka muke saka wa mutanen kirki. Shi kuma Ilyas yana daga cikin bayinmu wanda suke muminai, kenan yana cikin muhsinai din, shi ya sanya har aka ambata shi a cikin Alkur'ani. Wa inna luɗan laminal mursalin iz najjaynahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil gabirin summa dammarna al-akharin. Ba Ilyasu kaɗai ba, Hatta Lutu yana cikin manzannin Allah, kuma shi ma ya gamu da nashi mushkilolin, amma Allah ya tseratar da shi da zuriyar gidan shi baki ɗaya, banda matar shi guda ɗaya wadda ta zama daga cikin halakakku. Shi Annabi Lutu, mutanen zamanin shi suna yin wata mummunar ɗabi'a ta zai kewa mazaje, namiji ya yi fasikanci da namiji, kuma ya sha wahala wajen a daina haka. Amma wata mata da yake da akwai sai ta taimaka wa abin, ko da yaushe ya biyo yanda abu zai warware, ita kuma sai ta taimaka sai abin ya lalace. To ƙarshe dai ita ta zama daga cikin halakakku. Sun madammar na lakharin, kuma aka halakar da dukkan sauran baki ɗaya, wanda malamai suna kafa misali da irin wannan: daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini wa kanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilin. Wa daraba Allahu masalan lillazina amanu imra'ata Fir'auna iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min Fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Wasu mutane ne aka taɓa yi guda biyu, mata Annabi Lutu da mata Annabi Nuhu, sun yi tare da annabawan Allah, amma sai suka ha'ince su. Shikenan sai ya zama zamansu da annabawan Allah bai amfane su ba, sai suka shiga wuta tare da masu shiga wuta. Wannan yana nuna idan mumini ya yi tare da wanda yake ba mumini ba, to taron batta amfana wanda ba muminin ba. Kamar yadda kuma da mumini zai yi tare da kafiri, to kuma taron ba za ta cuce shi ba, ma damar an lura da kissa Asiya matar Fir'auna, ita mumina ce, zamanta da Fir'auna bai cutar da ita ba, sai ta shiga aljanna, shi ya tafi wuta. Saboda haka ire-iren wa'innan abun lura ne ƙwarai da gaske. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billayl afala taqilun. Mutanen Makka ake wa wannan bayanin cewa kuna gitta yankin inda Annabi Lutu ya zauna da yamma, kuna gittawa, kuna gittawa da safiya. Wannan ya kamata ku hankalta. Kamar yadda hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lokacin da za ka yi wani abu, to ka lura menene ƙarshen abu, kuma ka lura wane ne ya rigaye ka a cikin yin wannan abun, kuma yaya ya kwashe tuwon shi da mara ko kuwa ya kwashe shi. Afala taqiluna, yanzu wannan bai ishe ku bai zame muku wa'azi, ya zama kun hankalta? To idan bai zama ba, za mu karanta muku ƙissar Yunusa. Wa inna Yunus laminal mursalin iza baqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Yunus alaihi salam, Allah ya aike shi zuwa ga jama'ar shi, ya yi musu wa'azi, yana cikin manzannin Allah, ya kira su zuwa ga Allah, suka bijire. Ya yi duk abin da zai yi, amma suka yi gardama. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mai, yana sanar da shi cewa mutanen nan nashi to ba za su yi imani ba, kuma halaka za ta same su. Amma kafin a mai izinin ya bar garin ya tashi ya koma inda annaba suke komawa, shine Baitul Maqdis, sai ya gaugawa kafin izini ya zo, sai ya tashi ya bar garin, ya kuma cewa mutanen garin cewa azaba za ta same su. Ya tafi ya hau wani jirgin ruwa. Bayan ya hau jirgin ruwa, sai Allah ya wa mutanen garin kuma ilhama, sai suka tuba. Suka tuba, suka ce sun bi Allah, sun bi annabin nan da Allah ya aiko musu. Shi kuma ya riga ya tafi kafin izinin Allah ya zo. Shikenan ya je ya shiga jirgin ruwa. A al'adar mutanen lokacin, idan aka sami wani mutum Ko wani gudajjen bawa ko wani mai saɓan Allah in ya shiga cikin jirgin ruwa, sai an je tsakiyar ruwa sai jirgin ya tsaya. Jirgin nan ba zai wuce ba, ko dai a nemo wanda yake gudajjen bawa a jefa shi teku, ko kuma su dirmiya ga baki ɗayansu. To kaga a maslaha ta al'umma, idan akwai mutum uku, to za a iya haƙura da mutum ɗaya, mutum biyu su rayu. Haka al'adar duniya take tun farkon duniya. To Annabi Yunusa da jirgi ya tsaya, aka ce to a cikin jirgin nan akwai gudajjen bawa. Shikenan aka yi ƙuri'a, wasu ma sun ce shi annabin ne da kanshi ya ce shi ne, saboda ya fahimci ya yi gaugawa, kuma dai haka Allah ya so. Gaugawar tashi shine nufin Allah. Saboda haka aka ɗauke shi bayan ƙuri'a, aka jefa shi cikin ruwa, sai kuma kifi ya haɗiye shi. Bayan ya haɗiye shi, sai kuma ya yi ta tasbihi. Wannan tasbihin nashi da ya ta yi dai shahararren tasbihin nan wanda kowa ya san shi, ba dan yana daga cikin masu wannan tasbihin ba, da ya dawwama a cikin kifi har ranar tashin alkiyama, da nan ne zai zama kabarin shi. To amma sai ya dinga cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To shikenan sai Allah ya sanya wannan kifi ya yi aman shi, dumar rafi kuma ya zo ya lulluɓe shi, ya ba shi inuwa, ya ba shi kariya daga cututtuka da ƙwararruka. Sannan Allah ya turo wata barewa ta riƙa shayar da shi nono har ya zuwa wani ɗan lokaci wanda Allah ya so, kamar zaman reno na yaro. Ya sake koma sabon mutum. Fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. To sai Allah ya sanya kifin ya yi aman shi a gefen teku a kan ƙasa. Saboda haka a lokacin yana halin rashin lafiya, kuma wannan halin rashin lafiyan nashi shi ne kamar wannan zama da ya yi a cikin kifi da rashin lafiyar da ya yi a cikin kifin wannan, to shi yake nuna cewa ya wahala ƙwarai da gaske. Don haka za mu kwana a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu dasa kuma yadda Allah ya so. Subhanakallahumma wa bihamdika wala ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البر.